Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga 'yan uwa masu alfarma, masu daraja, masu ƙima, wanda duk lokacin da muka yi bidiyo su ne mana sharing sosai don saƙon ya kai inda muke buƙata. Muna godiya. A wannan raddi ne cikon raddin da muka yi na farko game da maji daɗin uban daba wanda ya samu wani sabon suna, Sardaunan Maula. To muna roƙon Allah ya taya shi riƙo. Sai kuma Malam Yaya, muna roƙon Allah ya baka ladan sa masa sunan da kai. A ƴan uwa, muna magana da muke yi akan maganar da muka ɗauko kan maganar watanni, akan ta muke har yanzu, ba mu je na biyu ba, tambayarsa ta biyu. Amma dai muna gaya masa shi ma kamar yanda yake mana tahaddi yanzu muke warwarewa, in dai shi ɗa ne da uwa ta tsuguna ta haifa, to shi ma ya kamata tahaddin da muke yi a cikin tambayarsa shi ma ya fito ya amsa ya warware wa mutane. Na farko mun yi magana akan bambanci tsakanin Allah yana nufin abu a sararin samaniya ka gansu da kuma abin da suke cikin Alkur'ani, mun bambanta. Duk wanda yake da lura da sa hankali a bidiyo da ya gabata zai kula da cewa haƙiƙa mun kawo su a warware, kowa ya gane. To abin da yake shige wa mutane duhu kuma sai kuma maganar su watannin. Idan mun yi magana a warware a sararin samaniya, to sai kuma maganar da Allah ya yi wannan guda huɗun masu alfarma. Allah ya gaya mana shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, a cikin wa'annan watannin, to babu shi a cikin watannin su. Amma kafin mu zo nan, na farko ya kawo mana inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara. Allah ce fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ya ce ƙididdigar watanni inda Allahi, a wajen Allah, ba a wajen mu mutane ba, 12 shahara. Abin da yasa Allah ya ce inda Allahi, a wajen Allah, Allah ya yi lokacin da babu halitta ko ɗaya kuma akwai watannin. Shi yasa Allah ya ce a wajensa 12 shahara, su 12 ne. Ya Allah ya ce yawma khalaqa samawati wal arda, duk lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, to lokacin watannin nan suke, kaga ba wai yanzu suke ba. To sai Allah ya ce akwai arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. Su wane ne guda huɗu? Wayannan watanni masu alfarma guda huɗu shine wanda su malamai suka kawo su a cikin hadisai. Akwai Rajab, akwai Sha'aban, akwai Zulqa'ida, akwai Zulhajji. Wayannan su ne watanni guda huɗu da hadisi ya kawo su. Abin da yasa na fara kawo na hadisan saboda in ware wa mutane don su ɗauko wannan, su ɗauko wannan, sai su sa kowanne a skeli, sai su dubi dalilai, su sa hankalinsu da ilimin da Allah ya ba su, sai su bambance. Kada ka kalli ƙiyayya da mu, kada kuma ka ce eh, yaro ne ko bai isa ba ko kaza, kar kai wannan. Dan Allah ka sa ilimin ka kan lura sosai. Wayannan watanni huɗu da na lissafa nasu, da Rajab da Sha'aban da Zulqa'ida da Zulhajji, su ne watanni guda huɗu na mabiya littattafai ba na Allah ba, masu alfarma da suka ce warewar da suka yi, to su ne wannan. To mu ɗauko Ramadan da na kawo shi daga farko, baya cikin wayannan watanni. Amma in ka ɗauke su a zuciyarsu da aikinsu, za ka ga su ma ba su yadda ba. Misali, a watan Ramadan, a wannan wata mai girma mai alfarma, suke wanke masallaci, a wannan watan suke fentin masallatansu, a wannan watan suke yin tafsirin Qur'ani, a wannan watan suke tura malamai gari gari su je su yi tafsirin Qur'ani, a wannan watan suke sallar asham, a wannan watan suke sallar tahajjud, a wannan watan kuma suke neman wani dare a cikin wannan wata. Wayannan abu guda bakwai da na lissafa maka, me yasa ba sa neman su a wayannan watannin? Wayannan abin da na lissafa daraja ne da alfarma ko ba daraja da alfarma ba? In kuma daraja ne da alfarma a cikin wayannan watanni da lissafa a Ramadan, ya kamata Ramadan yana ciki ko kuma ma ya fi su. To me yasa baya ciki? Dan ka gane ba lissafin Allah ba ne. Kuma maganar mu mu dawo, mutanen da suka gabace mu sun yi azumi. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka gabace ku. Malam Kabiru Gombe, in dai ɗa ne da uwa ta haifa, ka fito ka gaya wa mutane azumin da suka yi a wanne wata suka yi azumi. In Ramadan ne ka kawo a cikin hadisi ba Qur'ani ba, hadisi muke ma ta hadisi. In a hadisi ne, a wanne wata suka yi azumi? Sannan kuma me sunan watan da suka yi? Ka fito ka gaya mana.
In a Ramadan suka yi, dama da sunan Ramadan kafin Qur'anin kenan, tunda Qur'anin annabi aka saukar wa shi, to su kuma sun zo kafin annabi. To in a Ramadan suka yi azumi, shin akwai Ramadan ɗin kenan? Akwai sunan? To kaga kenan ba cikin Qur'ani yake ba, a wajen Qur'anin kenan, a sararin samaniya akwai. Wannan shine tahaddi na farko. Yan uwa, mu dawo magana ta biyu, magana kuma wajen na Allah. Allah ya gaya mana watanninsa masu alfarma guda hudun nan kamar haka. Allah ya gaya mana shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah ya gaya mana a cikin watan Ramadan Allah ya saukar da Qur'ani. Duk watannin akwai watan da aka saukar da Qur'ani? Babu, sai Ramadan, saboda ya fi kowanne wata daraja. Kaga daraja gun Allah yana fama da darajarsa. Na biyu kuma, shi wannan watan sai Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum, duk wanda ya kai ya ga wannan watan ya azumce shi. Kaga daraja kenan babu a cikin wayannan watannin. Sannan a wannan watan akwai daren Lailatul Qadar da kuma kuke nema. Sai Allah ya ce Lailatul Qadr, sai Allah ya ce khairun min alfi shahr. Shi wannan daren kadai ya fi watanni 1000. To ku wata 4 ƙwace, Allah ma ya ce ya fi 1000. Kawo da hankalinka ka gane. To daga wannan ka ɗauki karatun shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ba za ka ajiye karatu ba sai ka je alhajju ashhurul ma'lumat, sai ka je zuwa alhajju ashhurul ma'lumat. Daga Ramadan zuwa Zulhajji su ne watanni guda huɗu masu alfarma, in ji Allah. Wani zai ce, a to ya aka aka faɗi Ramadan, ya aka kuma aka faɗi Zulhajji, ba a faɗi na biyu ba? Laysa bi amani ne ku, in ji Allah. Ba tsarin ku Allah yake yi ba, Allah yana bin tsarin sa ne. Amma tunda na ga kuna da hankali masu ganewa, bari in faɗi wata magana don ku gane. Ni ina Kaduna yanzu, sai na je tasha zan tafi Lagos, sai na ga an rubuta Kaduna to Lagos, sai na ce ba zan shiga ba. Sai kai da ka san da ka gani ka ce ya me rage? Ce Lagos zan tafi. Sai ce ga mota Kaduna to Lagos. Sai na ce a'a, ba zan shiga ba. Sai ce me yasa? Na ce ba Lagos za ta bai. Ce me yasa? Sai na ce saboda ba a rubuta Kaduna to Abuja ba, to Kogi, to Ilori, to Lagos. Kawai a rubuta Kaduna to Lagos. Me yasa ba a faɗi wayannan garuruwan ba? Anya zai ce ina da hankali? Sai an wuce su za a Lagos, shi isa aka ce Kaduna to Lagos kawai. To haka Allah ya ce Ramadan, sai ce Zulhajji, ba sai ya gaya maka wayannan guda biyu a tsakiya ba, saboda ta hanyar za ka wuce. Kuma ko kai ne yanzu misali ka je kotu, alƙali ya ce a yanzu muna Disamba, sai ce watan 6 an baka notice ka tayi daga gidan mutum. Wata mai shekara mai kama watan 6 ka tayi. Sai ka ce da alƙali a'a, daga wata 1 zuwa wata 6. Me yasa bai ce ma wata 2, wata 3, wata 4, wata 5 ba, sai ya ce ma watan 1 zuwa watan 6? Anya kana da hankali ba zai ɗaure ka ba? Ko kuma misali yanzu fili ne ka siya, kai ciniki ka biya kuɗi 50 by 50, da ka je sai kaga kafi nan, sai kaga kafi can ƙarshe 50 ɗin. Sai wani ya zo ya ce daga nan ne naka zuwa can ne naka, tsakiyar ba naka ba ne saboda ba a saka kafi ba. Ai ka da kwakwalwarka. Malam Kabiru Gombe, in dai ɗa ne da uwarka ta haifa, ga ta haddinmu. Ka gaya mana a wanne wata suka yi azumi, kuma ya sunan watan a cikin hadisai. Kafin mu je kuma tambayar ka ta biyu, wannan ta farko ce maka warware. Yan uwa, muna roƙon ku yi mana sharing don Allah don Annabi, muna yi muku godiya don saƙon ya kai gare shi. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.